Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bada umarnin sake gina garin Tudun Buri baki ɗaya domin samar da ingantattun gidaje ga ɗaukacin mazauna ƙauyen. Gwamnatin jihar Jigawa ta ce za ta ci gaba da inganta rayuwar matan jihar wajen samar musu da sana'o'in dogaro da kai. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ce nan ba da jimawa ba za ta fitar da makaman da jami'anta suke kerawa. Ƙasar Amurka ta hau kujerar naƙi a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da buƙatar tsagaita wutar a Gaza. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku cikin wani sabon shirin na labaran Freedom da ke zuwa muku daga sashin labarai na Freedom Radio, muryar jama'a, da ke nan birnin Dutse. Kanin labaran kenan, sai kuma cikakkun labaran tare da ni Shamsuddin Abdullahi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bada umarnin sake gina garin Tudun Buri baki ɗaya domin samar da ingantattun gidaje ga ɗaukacin mazauna ƙauyen sakamakon iftila'in da ya afka musu wadda ya yi sanadiyar rasa ɗimbin rayuka. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya bayyana haka lokacin da ya ziyarci ƙauyen tare da mai baiwa shugaban ƙasar shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, domin sake jajanta musu da kuma gabatar musu da wannan shirin. Sanata Sani ya ce ana shirya yadda za a tantance waɗanda haɗarin ya ritsa da su domin biyan su diyya, yayin da aka sanya malaman addini a ciki domin ganin an yi abin da shari'a ta tanada. Gwamnan ya ce bayan biyan diyyar za a gina gidaje ga ɗaukacin mazauna ƙauyen tare da asibiti a ƙarƙashin wani sabon tsari na wannan gwamnati domin ganin jama'ar Tudun Buri sun amfana. A nasa jawabin, Malam Nuhu Ribadu, wadda ya ba wa malaman addini kan gudunmawar da suke bayarwa wajen kwantarwa da jama'a hankali da kuma kiran biyan su hakkin da ya rataya a kan gwamnati. Ya ce shugaba Tinubu ya kaɗu da lamarin, abin da ya sa kowace sa'a sai ya tambayi halin da waɗanda haɗarin ya ritsa da su ke ciki. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce kamata ya a samar da hanyoyi daban-daban wajen magance ƙalubalen da tsaro ke fuskanta a ƙasar nan. Shettima ya bayyana hakan a yau Asabar a wajen bikin yaye tawagar jami'an da suka samu horo na musamman kan tattara bayanan sirri a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Ya kuma yi tsokaci dangane da yunkurin masu kafa ƙasar Biafra da 'yan bindiga da kuma 'yan ta'addar Boko Haram wadda suka addabi ƙasar nan, inda ya ce kamata ya yi a samu hanyoyi daban-daban don ganin an magance su. Ha kuma ya ƙara da cewa mafi yawan matsalolin tsaron da ke addabar ƙasar nan na da alaƙa ne da talauci da rashin aikin yi, wadda ya ce ya kamata gwamnati ta ƙara ƙaimi wajen ganin an samu ci gaba tare da magance matsalolin baki ɗaya. Gwamnatin jihar Jigawa ta ce za ta ci gaba da inganta rayuwar matan jihar wajen samar musu da sana'o'in dogaro da kai. Kwamishiniyar mata da walwala ta jihar Jigawa, Hajiya Hadiza Abdulwahab, ce ta bayyana hakan a wurin bikin yaye ɗalibai 50 da ƙungiyar koyar da sana'o'in dogaro da kai da ke unguwar Fagoji a ƙaramar hukumar Dutse ta shirya. Afnan Adam Umar Fagoji na da ci gaban labarin.
Kwamishiniyar matan ta kara da cewa a irin aikin da gwamnatin jihar take yi na inganta rayuwar mata, ta raba wa mata 1000 tallafin naira 50,000 50,000 a kwanakin baya, ta kuma raba wa mata 170 masu fama da larurar yayan fitsari tallafin sana'o'in dogaro da kai.
A cikin ɗan gajeren lokaci da Allah ya kawo shi zuwa yanzu, mata 1000 an ba su economic empowerment, na kowace an ba ta 50,000 50,000 domin ta. Akwai mata masu laruran yoyon fitsari da suke kwance a Jahun da aka musu aiki kuma sun warke, za su koma gida, wajen mata 170. A ranar Alhamis nan mai girma gwamna ya tallafa musu da kayan sana'a.
A jawabinsa, shugaban ƙungiyar koyar da sana'o'in dogaro da kai da ke unguwar Fagoji, Malam Adamu Bello Kenken Dindutse, ya ce sun buɗe ƙungiyar ne domin tallafawa mata da mazajensu suka rasu suka bar su da kuma zawarawa da yara marayu domin su dogara da kawunansu.
Ba za ka zuba gwamnati ido ita kaɗai ta ɗauki nauyin komai ba, zai yi ba, wani abu ma ba zai kai kunnanta ba. Amma duk kwamitin da kake ci kafi kowa sanin matsalolinta. To babbar matsalar mu shine wanda muka fi so mu tallafa su ne mata, musamman waɗanda suka girma ba su da, ko yaran da ba su da iyaye, ko kuma matan da ba su da ƙarfi, ko iyayensu sun rasu, ko kuma mazan su sun rabu da mazan su, ko kuma mazan su sun rasu. Wannan shine dalilin da yasa muka ƙirƙiri wannan al'amari domin koya musu sana'o'i don su dogara da kansu, ba za su tsaya su zuba kowa ido ba.
A nasa jawabin, mai girma Galadiman Dutse, Alhaji Basiru Muhammad Sanusi, ya yi kira ga matan da suka amfana da shirin sana'o'in dogaro da kai da su kasance masu yin sana'ar kuma su guji tura 'ya'yansu talla barkatai.
Waɗannan sana'o'i kun yi za su rage yaran ku su tafi talla ma titi. Za ku riga ɗauka kuna sayarwa masu kantuna kaya da kasuwanni suna saya.
Ana kawo muku kuɗi gida ba tare da ya kun tura yaranku sun tafi titi talla ba. Muna godiya ƙwarai da gaske, musamman da wannan ƙungiya, kuma muna fata wannan ƙungiya ta mata ce bayan nan ma za ta yada a jihar Jigawa gaba ɗaya. Muna masa addu'a da fatan alheri. Da
Wasu daga cikin matan da suka ci gajiyar shirin koyar da sana'o'in sun gode wa ƙungiyar bisa namijin ƙoƙarin da ta yi na koya musu wannan sana'o'i.
Ba abin da za mu ce sai dai mu musu godiya, saboda sun koya mana sana'a ta takalma, riguna, jakankuna, karatun Alkur'ani, man shafa, duk mun koya. Ba abin da mu koya ba, sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Gashi ba sisin kwaban mu a ciki.
Akalla mata 50 ne suka amfana da shirin ƙungiyar koyar da sana'o'in dogaro da kai a unguwar Fagoji, wanda ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Ishaq Tasi'u Soja, ya ba su tallafin kuɗi kimanin naira 250,000 don su ja jari. Afnan Adam Umar, Freedom Radio.
Ana sauraron labarin ne daga sashen labarai na Freedom Radio, murya jama'a da ke nan birnin Dutse. Barkamu da dawowa. Babban bankin ƙasa CBN ya ja hankalin 'yan Najeriya kan jabun takardun kuɗin da yake yawo a cikin al'umma sakamakon raɗe-raɗin da ake na yaɗawa na ƙarancin tsabar kuɗi. Kakakin CBN haka ma Sidi Ali ta shawarci al'umma da su kasance masu lura ganin cewa masu jabun kuɗaɗen da amfani da su a matsayin kuɗin mota ko a wurin cefane da gidajen abinci da sauransu. Sanarwa ta CBN ta ce dokar CBN ta tanadi hukuncin ɗauri aƙalla shekaru 5 ga duk wanda ya buga jabun kuɗaɗe. Daga nan ta umarci bankunan 'yan canji da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe da su ɗauki matakan da suka dace wajen kamowa da kuma hana yaɗuwar jabun kuɗaɗen. Ta ƙara da cewa ana kira ga jama'a su kai ƙarar duk wanda suka ga yanayin jabun kuɗaɗen ga ofishin 'yan sanda ko kuma na CBN mafi kusa. Shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPCL Mele Kyari ya ce ba rage farashin man fetur ba ne babban makasudin gina matatun mai a ƙasar nan. Sai dai ya ce watakila hakan ka iya faruwa. Mele Kyari ya faɗi hakan ne a lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin tsare-tsare da kasafin kuɗi a majalisar dokokin ƙasar nan bisa gayyatar da majalisar ta yi masa. Shugaban na NNPCL ya kuma ce ayyukan sabbin matatun man za su inganta tare da haɓaka samar da man fetur a ƙasar nan cikin shekara ta 2024, ta yadda ƙasar za ta zama babbar mai fitar da man fetur a shekara mai zuwa. Ya kuma sake jaddada cewa yanzu kamfanin mai ne ke gudanar da harkokinsa ba tare da samun tallafin sisin kwabo daga gwamnatin tarayya ba. A ranar Laraba ne dai majalisar dattawan ta baiwa shugaban na NNPCL wa'adin sa'o'i 24 da ya bayyana a gabanta, yayin da a baya ya sha yin watsi da gayyatar da kwamitocin wucin gadin majalisar ke yi masa kan yadda kamfanin ya kashe naira tiriliyan 11 wajen gyara da kula da matatun man fetur na ƙasar tsakanin shekara ta 2010 zuwa shekara ta 2023. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ce nan ba da jimawa ba za ta fitar da makaman da jami'anta suke kerawa. Darakta janar na hukumar Yusuf Bichi ne ya bayyana hakan a ranar Asabar ɗin nan a wajen bikin yaye tawagar jami'an da suka samu horo na musamman kan tattara bayanan sirri a Abuja, babban birnin ƙasar nan. Bichi ya ce nan ba da jimawa ba DSS za ta fara kera abin da za ta yi amfani da shi. Ya kuma kara da cewa daga cikin makaman da hukumar ke shirin fitarwa har da jirage marasa matuƙa. Daraktan hukumar ya kuma ce DSS za ta ci gaba da tallafawa cibiyar nazarin harkokin tsaro ta ƙasar nan domin samun nasarar yada ilimin da za su taimaka wajen tabbatar da tsaro a ƙasar nan. Ya kuma yi kira ga jami'an da suka yaye da su yi amfani da ilimin da suka samu wajen kare ƙasar daga ayyukan ɓata gari. Ɗaruruwan jama'a na ci gaba da tserewa a garin Kidandan da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna sakamakon ƙaruwar hare-haren da 'yan bindiga ke ci gaba da kaiwa a garin. Wasu daga cikin mazauna yankin sun ce maharan sun addabi garin na Kidandan, inda suke kashe mutane tare da garkuwa da su domin neman kuɗin fansa, baya ga tsawwalawa jama'a, musamman manoma, biyan haraji. Wani mazaunin garin ya shaidawa manema labarai cewa sai da suka shafe kwanaki 6 kullum sai 'yan bindiga sun shiga garin.
Lamarin da ya ce a kullum suna kwana cikin firgici, amma duk da haka jami'an tsaro na kawo musu ɗauki domin suna musayar wuta da su, sai bayan sun tafi sai kuma su kuma dawowa. Ƙasar Amurka ta hau kujerar naƙi a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da buƙatar tsagaita wutar da ƙasashen Larabawa suka buƙaci amincewa a taron da ya gudana a yammacin jiya. Yanzu haka ana can ana fafata ƙazamin faɗa a Gaza yau Asabar, yayin da Isra'ila ke ci gaba da ruwan wuta daga ɓangaren arewa da kudancin yankin, saboda abin da ta kira yunkurin murƙushe ƙungiyar Hamas. Sakatare janar na Majalisar Antonio Guterres ya bayyana halin da ake ciki a Gaza a matsayin mai matuƙar tada hankali da ka iya sanya rushewar zaman lafiya a duniya. Yayin gabatar da muhawara a zauren majalisar ƙasar Amurka ta hannun jakadanta Robert Wood, ta bayyana ƙarara cewar ba ta goyon bayan shirin tsagaita wutar, domin yin hakan kamar baiwa Hamas damar sake kintsawa ne yadda za ta ƙaddamar da wani sabon yaƙin. Bayan muhawarar, ƙasashe 13 da ke cikin kwamitin sulhu sun kada ƙuri'ar amincewa da buƙatar gaggauta tsagaita wutar, yayin da Amurka ta kada ƙuri'ar hawa kujerar naƙi, sai kuma Birtaniya da ta ƙi kada ƙuri'arta. Masauraro, duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin shugaban sashin labarai da al'amuran da kullun Garba Yakubu, sai kuma wadda ya sada naku Muhammad Salisu Yahaya, yayin da injiniya Nuhu Muhammad ke kula da na'ura, sunana Shamsuddin Abdullahi ke muku fatan alkhairi.